Tun jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 93 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 94. Kafin haka akwai tambayoyi kaɗan. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne dangane da cewa ya ji wasu malamai suna cewa wai Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam tana cikin annabawa tunda ita ma an yi mata wahayi. Menene gaskiyar wannan zance? Wannan zance ba gaskiya ba ne ba. Ko shakka babu akwai waɗansu daga cikin malamai wanda suke amfani da faɗin kalmar wahayi, sai su ɗauka cewa duk wanda aka ce an yi masa wahayi to shikenan ya zama annabi. Wahayi ke mayar da mutum annabi. To kuma wahayi ba shi ke mayar da mutum annabi ba. Inda haka ne da mahaifiyar Annabi Musa ma ta zama annabiya, tunda Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. To da haka ba annabiya bace ba, kamar yadda mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam Maryam ita ma ba annabiya bace ba. Nassin da ke nuna ba annabiya bace ba da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Suratul Ma'ida, mal masih ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Kaga nassun fi mahallin niza kenan. Mal masih ibn maryama illa rasulun, Annabi Isa dan Maryam bai zama ba face manzo, qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni sun shuɗe kafin sa, wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma siddiqa ce. Ma'ana da sai Allah ce wa ummuhu nabiyya ko nabi'a ko rasula ko na makamancin haka. Amma sai Ubangiji ta Allah ya ce wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am unzur kayfa nubayyinu lahum al-ayat thumma anzur anna yufakun. Kana shi Annabi Isa da kuma Nana Maryamu sun kasance su biyan ya'kulani ta'am, suna cin abinci. Menene ma'anar a ce suna cin abinci? Ma'ana ba su da siffa ta ilahantaka, su ba alloli ba ne. Allah baya ci, Allah baya sha, Allah sai dai ciyar amma shi ba zai ci ba. Amma sai Allah ce kana ya'kulani ta'am, sun kasance suna cin abinci. Dan saboda haka kenan bayi suke ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, halitta ne su, Allah ya halicce su su biyan. Nana Maryamu halitta ce ta Ubangiji, haka Annabi Isa alaihi salam halitta ce ta Ubangiji, ba ɗa ba ne nashi, sannan kuma ba ɗaya daga cikin su da yake da siffa ta ilahantaka, kowanne abdu ne. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu masalan li bani Isra'il. Dan haka dai wannan shine zance mafi inganci wanda yake da goyon bayan dalilai na Alqur'ani da hadisai sahihai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da lafiyayyen tarihin da ba gurbatacce ba. Duk wani malami da zai yi da'awar cewa na Maryamu annabiya ce, mahaifiyar Annabi Musa ma annabiya ce, wannan qaulun da'if, saqit, arin anid dalil, khalin anil burhan, magana ce wadda ba ta dalili, ba ta da hujja da ke ƙarfafa ta. Wannan ke tambaya kan cewa sanya hijabi da ya mace musulma take yi, shin za ta yi ne ko da izinin miji ko kuma sai in miji ya yarda sannan za ta sanya hijabi? Yo ai mace daga lokacin da ta zama baliga, fitarta daga gida dole sai da hijabi, ba sai ta tuntuɓi mahaifinta ba, sannan in tana da aure ba sai ta tuntuɓi mijinta ba. Hasali ma idan mahaifi ya ce wa ‘yarsa karki sa hijabi, za ta ce dole sai na sa tunda Allah ya wajabta mu. Idan miji ya ce da matarsa ba na son ki sa, dole ta sa tunda Allah ya wajabta mata. Ubangiji ta'ala ya wajabta ya mace ta sanya tufafi da za ta suturce jikinta sama da ƙasa gaba ɗaya. Suratul Nur ta yi bayani akan suturce sama, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna zuwa ƙarshe. Al khumur jam'i na khimar. Khimar shine duk suturan da zai rufe kan mace zuwa kirjinta, ta yadda ba za a gane tudun kirjinta ba. Tufafi wadatacce mai kauri sannan mai yalwa, wannan shine khimar. Dole mace ta sanya khimar. Ka sa masa suna gyale, ka sa masa suna zane, ka sa masa suna riga mai kauri, dole dai ta rufe kanta ta yadda gashin kanta ba zai bayyana ba, Kunnanta ba zai bayyana ba, wuyanta ba zai bayyana ba, sannan ya rufe kirjinta. Wannan shine khimar. Ubangiji yace wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, lalle su sanya marfi wanda zai rufe kansu har ya zuwa kirjinsu, domin juyub jam'i ne na jayib. Jayib yana ɗaukar ma'ana biyu a larabci. Ma'ana ta farko wuyan riga, ana kiran shi da suna jayib. Sannan ma'ana ta biyu aljihu, ana kiran shi da suna jayib. To a nan gurin ala juyubihinna ba wai su rufe aljihunsu ba, ma'ana su rufe wuyan rigarsu. Rufe wuyan riga ma'ana su rufe kirjinsu, kinaya ce Ubangiji ta'ala ke yi dangane da suturce ƙirji. To aya ta cikin suratul Ahzab kuma sai ta yi bayanin suturce ƙasa, ta yadda kar a bar ƙwauri a waje, kar a bar kafa a waje. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yu'zayin wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya kai wannan annabi, faɗawa wato ainihin matanka, faɗawa ƴaƴanka, faɗawa mata na mummune gaba ɗaya cewa yudnina alaihinna min jalabibihinna. Aljalabib jam'i ne na jilbab bi kasr jim, jilbab dogon riga da mace za ta sa ta sauka har ƙasa. Yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da rigunansu wato dab da ƙasa, shine yudnina alaihinna min jalabibihinna, su kusantar da su dab da ƙasa, kar su ɗage tufafinsu yayi nesa da ƙasa, a'a su kusantar da su dab da ƙasa. To ko babu yanda za a yi tufafin ƴa mace ya zanto dab da ƙasa sai in ya zama ƙasa da idan sawu. To shine ƙasa da idan sawu ɗin, ko ɗani ɗaya ko zira'i ɗaya ko abin da bai kai haka ba, duk yadda ta yi yayi, ko ya ja ƙasa ko kar ya ja ƙasa, inda ya sauka ƙasa da idan sawu. Wannan ba haka ake so, lalle ya sauka ƙasa da idan sawu. Shine yudnina alaihi min jalabibihin. Sai Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, hakan shine zai kusantar da mata mummune da an gane su a gane wannan mummuna ce. Fala yu'zaina, ba za a cutar da su ba, ba za a mu'amalance su ba yadda ake mu'amalantar fasikai masu tallata kansu, masu kaɗawa kansu ƙararrawa ta hanyar tufafin da suka sa na fitsara da rashin mutunci. Fala yu'zaina wa kana Allahu ghafurur rahima. To wannan wajibi ne wace musulma ta yi wannan, sawa'un miji ya yadda ko bai yadda ba. Hasali ba ta neman lasisin su za ta sanya hijabi, ba haƙƙinsa ba ne ba. Kamar yadda ba ta neman izinin sa don za ta yi sallah ta farilla, ba haƙƙinsa ba ne ba. Dan ya ce baya son sallah zaki daina? To haka in ya ce baya son hijabi ba za ki daina hijabi ba. Haka ba ta neman izinin mahaifinta don za ta sanya hijabi. Dan babanki ya ce baya son ki yi sallah sai ki daina sallah farilla? To haka dan ya ce ki daina hijabi ba za ki daina sanya hijabi ba. Dan haka ya kamata wannan a lura sosai da sosai, dan akwai mazajen da ba su da kishi, waɗanda suke wato ainihin kishi ya riga ya mutu murus a cikin zukatansu. Wai ya fi son matarsa ta yi shiga ta kwalliya ta burgewa don ya nuna wa abokanansa cewa yana da kyakkyawar mace. Akwai mutumin da suke yin haka, idan matar ta sanya hijabi sai riƙa faɗa, yanzu ke ina so in fita kuma cikin abokanana kawai kin zo kin sa wani kaya buya buya haka da ke suku suku, da Allah ki cire wannan. Ma'ana ya fi son ta sanya irin gyalan nan da ake cewa ta yani gantali. Akwai gyale ta yani gantali ko kuma jahannama salamu alaikum, ko gyalan nan da ake cewa wai jahannama kuma a ce salamu alaikum, ai ba sallama a cikin jahannama. Ko kuma gyale haka ne na rashin kirki, na rashin mutunci ne kawai, na rashin kirki. To wannan bai dace ba. Dan namiji mai kishi bai kamata ya bar ƴarsa, matarsa, duk wata wadda yake da hannu a kanta ba ta fita cikin wannan halin. Don ya tare a cikin saba wa Ubangiji, ya tare a cikin barna. Kuma duk namijin da baya da kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba, haka manzon Allah ya faɗa. Da yus la yadkhulul janna. Ka fi son matarka ta fita tsirara, ka fi son ƴarka ta fita tsirara, tana fita tana karairaya, manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba, kai ba aljanna har sai ka tuba. Allah tsare mana imanin mu da addinin mu. Wannan mai tambayar yake cewa ina son bayani game da ladubba da suka shafi Alkur'ani mai girma, karanta shi da riƙe shi, ajiyarsa. Alal misali, na farko, ajiye shi a ƙasa ba tare da an ɗora shi akan wani abu ba, ya halatta ko bai halatta ba? Kamar yanzu nan ina wurin tafsiri in sa Qur'ani a gabana haka, in buɗe shi yafi, ko in ɗora shi akan cinyata, ko in ɗora shi akan wani katako irin wanda ake ɗora Qur'ani. Ko shakka babu ɗora shi akan cinya ko ɗora shi kan wani katako na ɗora Qur'ani ya fi girmamawa.
Amma idan mutum ya ajiye shi a ƙasa ba za ka ce ya yi haramun ba, tunda ba mu da nassi karara da ya nuna yin hakan haramun ne. Sai dai girmama shi shi ya fi, to kuma ka riƙe shi a hannu ka buɗe akan cinyarka shi ya fi girmamawa, ko ka ɗora akan wani katako ka buɗe shi ya fi girmamawa. Allah ko ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alama ce ta takawar bawa a ga yana girmama dukkan wata alama daga cikin alamomi na dokokin Ubangiji. A iya ɗora wani littafi wanda ba Alƙur'ani ba akan Alƙur'ani, babu wani nassi karara da ya nuna haramcin ɗora wani littafi na addini wanda ba Alƙur'ani ba akan Alƙur'ani. Nassi karara babu akai, amma dai mafi kyawu shine ya zanto Qur'ani ne a saman kowane littafi. Amma wani littafi kan wanda ba na addini ba, to kaga wannan abu bai kamata ma a ce wai ka dora shi akan Alqur'ani ba, kamar wata jarida, kamar wani novel, kamar wani abin nan ka zo ka dora akan Qur'ani, wannan kan ai bai dace ba. Amma ana magana kamar littafin hadisi ko fiqihu, sai ka ajiye Qur'ani sai ka dora littafin hadisi ko fiqihu a kansa, ba wani nassi karar da ya ce kai haram abin da kai, amma dai mafi kyau shine ya zanto Qur'ani na sama, waɗancan littattafai suna ƙasa, saboda faɗin waccan aya wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Sannan Qur'ani akwai babba akwai ƙarami, dole babba akan ƙarami, a'a wannan wajen bugo ne babba da ƙarami, amma duk Qur'ani ai Qur'ani ne, ko ba haka ba? Wannan duk Qur'ani ai Qur'ani ne, wajen bugo ne sai ayi babban bugo ko ƙaramin bugo. Ina jin ba za a ce ba ƙaramin Qur'ani da babban Qur'ani, ina jin idan mutum ya faɗa haka yana nufin babban bugo da ƙaramin bugo wajen bugawa, wajen rubutu. Yana ganin wai a iya ɗaukan juzo amma a dora kan izu 60. Eh, idan ya haka ai babu wani laifi. Juzo amma ma ai Qur'ani ne, aya ɗaya ma sunanta Qur'ani, suratul Fatiha ma sunanta Qur'ani. Wa laqad atainaka sab'an min al-masani. An saukar da wannan aya cikin suratul Hijri, suratul Hijr ko Makkiya ce, a lokacin ba a gama saukar da Alqur'ani ba, amma aka ce Alqur'an al-azim. Kaga lokacin asu suratul Baqara ma ba su sauka ba, su Ali Imran ba su sauka ba, suratul Nisa ba su sauka ba, suratul Ma'ida ba su sauka ba, amma aka ce mun baka Alqur'ani, bayan kuwa akwai ragowa, akwai sauran ababai. Ashe wani sashi na Alqur'ani ana iya kiran shi da suna, gashi a cikin sallah Allah ce faqra'u ma tayassara min Alqur'an. Yace sannan kuma a iya wa mai karatun Alqur'ani sallama? Eh, zaka iya masa sallama. Shine ba zai ansa ba sai ya je kan gaba. Idan ya je kan gaba ko ƙarshen aya ko inda ma'ana ta cika, ko da ba ƙarshen aya ba ne ba, sai ya ansa. Yanzu yana cikin karatu ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, ba zai ansa ba a nan har sai ya karasa allazina amanu, gaba din kenan, kan gaba. To sai ya ansa a nan gurin, sai ya tsaya ya ce wa alaikum assalam, sai kuma ya sake isti'aza sai ya ci gaba. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ياتي ولا يحزنك قولهم, sai wani ya ce assalamu alaikum, sai ya tsaya cik ya ce wa alaikum assalam. Dan wala yahzunka qawluhum cikakkiyar ma'ana ce. Innal izzata lillahi jami'a jumla ce wadda ba ta da alaka da wata. Shi yasa ma waɗansu malamai suka ce bai halatta ba ka ce wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a kai waqafi a nan. Bayan ka kin waqafi a qawluhum ka zo jami'a kai waqafi, dan sai ba da mummunan ma'ana, sai ya zanto innal izzata lillahi jami'a min maqulil qawli, to kuma sai ba da ma'ana mara kyau. Wato maganar su cewa izza ta Allah ce kare bakanta mare, wato manzo Allah na bakin ciki idan an ce izza ta Allah ce, kaga ya ba da ma'ana mara kyau. Shi yasa dokar karatun Alqur'ani lalle ne a lura da alamatul waqf wal ibtida. Da yawa daga cikin masu karatun Alqur'ani sukan bayar da muhimmanci wajen gunna, wajen mudud, wannan duk yana da kyau, amma ba abin da yafi muhimmanci cikin karatun Alqur'ani irin makharijul huruf, sifatul huruf, alamatul waqf wal ibtida. Min aina abda wa aina aqif, ta ina zan fara, idan na tsaya na kakare a ina zan taka birki, sannan in na taka birki a nan na iya farawa da abin da ke baya ko sai na koma na ɗauko yadda ma'ana za ta dace. Don wannan yana da alaƙa murtabitun bil ma'ana, yana da alaƙa da ma'ana. Ko yaya kai wani abu ba daidai ba sai ga ya ba da ma'ana mara kyau ga mai saurare. Tambayar ta ƙarshe ce, a wani hadisi an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana mu bayyana wa juna karatun Alqur'ani. Shi wannan ya shafi har a wajen sallah? Kuma yaya za a yi kenan a wajen kwabi ko tilawa Tare da mutane a masallaci ko a makaranta? Wannan hani da manzo Allah ya haka ne, kar ku bayyana wa junanku alqur'ani mai girma. Wanda ya shafi ko a ina. Ko a masallaci kuke karatu, wancan na yi, wancan na yi, to kamata ya kowa ya sassauta muryarsa yadda naka ba zai shiga cikin nawa ba, nawa ba zai shiga cikin naka ba. Amma idan ka daga murya na daga, nawa zai shiga cikin naka, naka zai shiga cikin nawa. Ka hana na sakewa, in hana ka sakewa. Ha kuma ko da kiskadi kuke, wancan na yi, wancan na yi, kowa ya daga murya, to kowa zai shiga cikin na kowa kenan. Dokar shine sai in sassauta murya gurgurdan yadda zan je da kaina, kai ma ka sassauta murya gurgurdan yadda zaka je da kanka. In ba haka ba sai naka shiga cikin nawa. Wannan ya shafi ko ina, ko a cikin sallah ko a wajen sallah, duk dokar ɗaya ce yadda manzo Allah ya bayyana alaihi salatu wassalam. Ban ji ba. Wannan gaske ne, idan mutum yana so ya haddace alqur'ani kan sai ya daga murya a wajen kiskadi. To sai in ja can gefe nesa da inda wannan yake. Dole sai na tsaya kusa da malam Sa'idu. Shi sai yana ne yi nan gurin. Ya je yana ta komi ya daga murya, ni ma in je in yi ta yi. Amma ba sai mun zo kusa da juna ba, ina yi yana yi, nawa yana shiga cikin nashi. Ina fata an fahimta. To za mu tashi kan aya ta 94, faɗin Allah ta'ala wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Ubangiji ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu taba aikowa ba fi qaryatin a cikin wata alƙarya min nabiyyin wani annabi illa akhadna ahlaha, face mun riki ma'abota wannan alƙarya, jama'a ko mutanen da ke rayuwa a wannan alƙarya, bil ba'sa wato da talauci, wad-darra da kuma yalwa. Wani lokacin mu jarrabe su da talauci, wani lokacin mu jarrabe su da yalwar arziki, la'allahum yadarra'un, ko sa kaskantar da kai su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin nufi su zama lokacin da muka jarrabe su da talauci masu haƙuri, masu juriya, masu mayar da lamari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Inda sun yi haka to sun ci jarrabawa ɗin kenan. Kuma ya zanto lokacin da muka jarrabe su da yalwar dukiya da wadata, to sai su zama masu godiya ga Allah, masu kashe kuɗaɗensu ta hanyoyin da Allah ya yi izini, ta hanyar biyayya a gare shi, ba hanyoyin da za su fusata Ubangiji ba. To a nan gurin ma sun ci jarrabawa kenan inda ake sun yi haka. Ma'ana dai Allah Maɗaukakin sarki na jarrabar mutane jarraba iri biyu, jarraba da talauci da kuma dukkan abin da yake na iya fusata rai, da kuma jarraba da wadata da kuma dukkan abin da yake na iya daɗaɗa rai. Ba mu taɓa aiko da wani annabi cikin alƙarya ba illa akhadna ahlaha, face mun jarrabi mutanen wannan gari ko mun danki ko mun kama su bil ba'sa'i wad darra la'allahum yadarra'un, thumma baddalna makana sayyi'ati alhasana, sannan sai mu musanya wurin da ake cikin tsanani sai mu musanya shi da kyakkyawan abu. As-sayyi'a a nan gurin shine ashidda, idan ana cikin hali na tsanani, ana cikin wahala, sai mu musanya shi da alhasana, hali kyakkyawa, hali na walwala, hali na jin daɗi. Hatta afau, har yanzu a lokacin da mutane za su haɓaka su yawaita, shine afau. Akan ce afa ya afu bi ma'ana kasura yaksuru. Wa qalu, sai ka ji sun ce kad masa aba anadarra wa sarra. Hakika dama can a baya a tarihi wadata da talauci sun shafi iyayenmu. Fa akhadnahum baghtatan, sai kawai mu kama su da azaba ba su yi aune ba, wa hum la yash'urun, ba su da masanar hakan za ta faru. Abinda wannan aya take nufi ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki yana jarrabar mutane jarraba iri biyu, abu mai kyau da abu mara kyau. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna Wa ilaina turja'un. Kowace rai za ta dandana mutuwa. Sannan muna jarrabar ku jarraba mai kyau da mara kyau. Idan aka ce jarraba mai kyau, kaga wadata da haihuwa da 'ya'ya da ilimi, haɓakar kasuwanci, amfanin gona, ruwan sama, duk wannan wadata ce, duk wannan abin da jarraba ce mai kyau. Idan aka ce jarraba mara kyau, talauci, kamajika, laulayi, rashin lafiya, cutuka, kwalara, annoba, kamfan ruwan sama, kare tattalin arzikin kasa ko maɗa tattalin arzikin kasa, dukkan waɗannan masibu ne, abu ne mara kyau. Allah na jarrabar mutane da wancan, yana kuma jarrabar mutane da wannan. To Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya jarrabi bawa da abu wanda yake mai kyau, to abin da ake buƙata ga bawa yayi godiya ga Allah. Idan Allah ya jarrabi bawa da abu wanda yake mara kyau, abin da ake buƙata ga bawa ya zanto mai haƙuri. Shi yasa manzon Allah ya taƙaice mana kalmar, ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abin mamaki al'amarin mummuni, gaba ɗaya lamarinsa alkhairi ne. In asabathu sarra shakara fa kana khair Allah, wa in asabathu darra sabara fa kana khair Allah. Wato idan abu na mai faranta rai ya samu mummuni, baya jingina abin zuwa ga dabararsa, abin baya fitar da shi daga cikin hayyacinsa, yayi girman kai, yayi kafafa, ya rinka canja tafiya, yana canja salon magana. A'a, sai ya kaskantar da kai, ya san ni'ima ce ta Allah. Zai ce haza min fadli rabbi liyabluwani, wannan falla ce ta Ubangiji dan ya jarrabe ni, shi yasa yayi mun haka. A ashkuru am akfur, shin zan gode ko zan bijire? Bawa mummuni sai ya godiya ga Allah subhanahu wataala kan abin da ya baki. Wa in asabatu darra sabara, idan Allah ya jarrabe shi da abu mara daɗi, to kuma sai ya haƙuri, sai ya juriya, baya kai kukan Allah wurin mutane. Ya je nan ya ce kaza ta faru, ya je nan ya ce kaza ta faru. Dariya za su yi maka, ba za su warware maka matsalolinsu ba, ba za su warware nasu ballantana naka. Za su ɗan nuna maka sun damu a ganin idanka, in ka tafi su tafa da juna, kai kuma ka zubar da mutuncinka, kuma baka yi juriya ba, baka yi haƙuri ba, ballantana ka samu ladan haƙuri. Inda ka yi haƙuri sai ka shiga cikin waɗanda Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. To ashe mummuni idan yana da wadata sai ya godiya, idan ya haɗa talauci sai ya haƙuri. A koyaushe kuma a cikin rayuwa, ko kana cikin wannan ne ko kana cikin wannan, ko kana cikin farin ciki ko kana cikin bakin ciki, idan wancan ya same ka ga abin da zaka yi, in wannan ya same ka ga abin da zaka yi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da ya samu ababen nan guda biyu, to ya riga ya samu buɗin shiga gidan aljanna. Ashkuru was sabru, haƙuri da kuma godiya. Yace shi yasa Ubangiji ta'ala ya haɗa su da juna a cikin aya ɗaya, bi ghairi wawul atafi, ba tare da wawun atafi ba. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Bai ce ba wa shakur. Da an ce sabbarin wa shakur, da as-sabr wahdahu yakfi wa shukr wahdahu yakfi, lakin la budda min al-jam'i bainahuma. Dole sai mutum ya hada guda biyan, ga as-sabru ga kuma ash-shukru. Kenan as-sabru mata inda al-masa'ib, wa shukru mata inda ni'am. Ashe dole sai mutum ya hada guda biyan, to sannan ya samu mabudin shiga aljanna. Inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Lallai aya ce ga dukkan wanda yake sabbar, mai yawan haƙuri, sannan kuma shakur, mai yawan godiya ga Ubangiji. To wannan haka mummuni yake. To amma su wannan wanda aya take magana akan su ba su zama haka ba. Lokacin da Allah ya jarrabe su da talauci, ba su gane cewa jarrabawa ce take bukatan haƙuri da juriya ba, su koma ga Allah, su kaskantar da kai gare shi. Lokacin da ya jarrabe su da wadata, ba su ɗauka cewa jarraba ce daga Allah ba, kamata ya su yi godiya. Da sun yi godiya sun ci jarrabawa kenan, tunda Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. A madadin sai haka sai mu yi ba, sai suka ce kad masa aba an darra wa sarra. Dama tun iyayenmu haka suka rayu, wata rana da talauci, wata rana da wadata, wata rana akwai, wata rana babu, wata rana da lafiya, wata rana babu lafiya. Kad masa aba an darra wa sarra. Dan yanzu mun shiga talauci ba bare ba ne ba, haka dama zamani yake. Dan mun samu kan wadata ba wani farau ba ne ba, ba sabon lamari ba ne, dama haka iyayenmu suke. Ma'ana sai suka ɗauka dama haka aka tsaro zamani ya zama haka. Inna maddaharu taratun wa taratun, dama haka zamani yake, yau da daɗi gobe babu daɗi kawai. Amma ba sa kallon abin a mahanga ta jarraba ta Ubangiji. Ina fatan mun fahimta. Wato kenan mu kalli abin a mahanga ta jarraba shine ibada. Kar mu kalli abin a mahanga Ta ɗabi'a da Allah ya ɗabi'antar da duniya yau da akwai gobe babu. Eh, haka ne, amma kuma jarraba ce. Jarraba ce wadda take bukatan waɗannan ibadoji guda biyu. Summa baddalna makana sayyi'atil hasanata. Idan mun jarrabi mutane da cikin talauci, sai mu musanya wannan talauci da yalwa, ko mun jarrabe su da rashin lafiya, sai mu canja wannan rashin lafiya da kuma koshin lafiya, hatta ako har ya zuwa lokacin da za su samu wadata, ko kace lokacin da za su yawaita. Wa qalu, sai ka sun ce kad masa aba anaddarra wa sarra. Haqiqa wato ainihin dama can yadda rayuwa take, iyayenmu da suka shuɗe baya a tarihi da talauci da wadata sun same su, lafiya da rashin lafiya ya taɓa shafar su. Haka kawai dama abin yake, ba wai jarraba ce daga Ubangiji ba. Ba a buƙatan godiya dan an yi ni'ima, ba a buƙatan juriya dan an yi mana jarraba ta talauci. Haka suka ce. Allah ce fa akhadnahum, mu ko sai muka danke su baghtatan, ba su yi aune ba, ba zato ba tsammani, wahum la yash'urun, ba su da masaniyar hakan za ta faru. Aya ta gaba.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Ubangiji ce walau anna ahlul qura amanu, inda a ce mutanen da suka rayu a cikin birane da dauloli ko alƙaryu da suka shuɗe baya a tarihi, amanu, inda a ce sun yi imani gaba ɗayansu, wattaqau, kuma sun tsare dokokin Allah, yi na yi bari na bari, la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatu na sama da kuma na ƙasa. Albarkatun sama ta hanyar ruwan sama, albarkatun ƙasa ta hanyar tsirrai da amfanin gona da kayan abinci da kayan marmari da sauran ma'adanai da ke ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, duk sai Allah ya buɗe musu su, ya nuna musu inda suke don su haƙo su ci moriyarsa, inda a ce sun yi imani da takawa. Walakin kazzabu, sai dai mutane sun ƙaryata annabawa ne, sun ƙaryata littattafan da aka saukar tare da annabawan. Fa akhadnahum bima kanu yaksubun, mu kuwa sai muka kama su da irin abin da suka kasance suna aikatawa na mugunyar aiki, na mugunyar magana, ɗoriya akan mugunyar aƙida irin tasu. Saboda haka wannan rashin takawa, wannan rashin imani shi ya jawo aka hallakar da Adawa, Samudawa, shi ya jawo aka hallakar da mutanen Annabi Nuhu kafin su, shi ya jawo aka hallakar da mutanen Annabi Lutu da mutanen birnin Madayana bayan shuɗewar Adawa da Samudawa din. Ma'ana rashin takawa, rashin imani. Law anna ahlul qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard. Wannan tayi kama da faɗin Allah madaukakin sarki, walau anna Ahlul kitabi amanu wa taqaw lakaffarna anhum sayi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. Da a ce waɗanda muka baiwa littafi baya a tarihi, Yahudu da Nasara, wato sun yi imani, sun tsare dokar Allah, Allah ce la kaffarna anhum sayyi'at, kurakurai kanana da suke yau da gobe da sai mu yafi, sai mu kankare su. Wal adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su aljannar ni'ima. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, inda sun tsaya tsaye wajen aiki da at-taura da injila, wa ma unzila ilaihim min rabbihim, da kuma abin da aka saukar musu daga wajen ubangijinsu na alqur'ani, inda sun yi haka, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da sun ci arziki daga saman su, la akalu min fawqihim, da sun ci arziki daga saman su, ma'ana la fatahna alaihim barakatun minas sama'i wal ard wa min tahti arjulihim, da kuma sun ci arziki daga ƙarƙashin kafafunsu. Allah ce minhum ummatun muqtasida, cikin su akwai waɗanda suke al'umma ce tsaka-tsakiya, ma'ana sun tsaya akan daidai. Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, amma da yawan su aikin da suke yi ya munana, ya kai mutuƙa ta fuskar muni. A taƙaice dai wannan aya tana ba da bayani ne dangane da al'ummomin da suka wuce baya a tarihi, sanadiyar halakar da su rashin imani ne da rashin takawa. Al'umma ɗaya ce ta zama istisna'i daga cikin ahlul qura, Su ne mutanen Annabi Yunus. Su ne kaɗai Allah ya yi istisna'in su, waɗanda su wato ba su shiga jerin waɗancan ba. Karan fari sun karyata annabinsu, sun bijire masa. Yayi hanzari yayi hijira kafin a ce yayi hijira. Daga baya Allah ya jarrabe shi, daga baya ya dawo. Da ya dawo ya kiraye su gaba ɗaya sun yi imani. Gaba ɗaya sama da mutum 100,000 suka yi imani gaba ɗaya. Shine Allah ce falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Ina ma a ce an samu ta alƙarya ta yi imani, ba a samu ta alƙarya gaba ɗayanta ba ta yi imani. Ka samu gari gaba ɗaya, al'umma gaba ɗaya, generation ɗin gaba ɗaya mummunai ba a taɓa samu ba a tarihi sai na Annabi Yunus. Su kan wannan illa qawmu Yunus, sai mutanen Annabi Yunus. Lamma amanu, yayin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, sai muka yaye musu azabar kaskancin da za ta hau kansu a nan cikin rayuwar duniya. Wa mata'anahum ila hin, muka jiyar da su rayuwar duniya mai daɗi zuwa wani lokaci kankane da kuma daga baya aka karɓi rayuwar su. Daga baya Allah madaukakin sarki kuma karɓi rayuwar su. Shine arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu fa mata'nahum ila hin. Ma'ana dukkan su gaba ɗaya sun yi imani. Wato su kaɗai ne suka zanto istisna'i, wato aka yi togaciya daga cikin ahlul qura. In ba haka ba ragowar ahlul qura ba su yi imani gaba ɗaya ba, sai ka samu masu imani ɗin kaɗan ne. Amma mutanen Annabi Yunus gaba ɗayan su kenan. Sai Allah ce mai aya ta gaba.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله؟ ولا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan? Shin ma'abuta alƙaryu sun aminta ne cewa azabar mu ba za ta taɓa zo musu ba bayatan da daddare wa hum na'imuna, suna cikin bacci? Aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan? Ko ma'abuta alƙaryu sun aminta ne, sun samu tabbas cewa azabar mu ba za ta zo musu ba duhan da hantsi wa hum yal'abun, alhali suna cikin kai kawo, suna cikin wargi, suna cikin wasanni. Abin nufi, wane ne ba su tabbata kan haka? Allah na iya aiko da azaba ga mutane yayin da gari yayi shiru, yayi tsit cikin duhun dare, kowa na bacci, a waye gari kowa ya mutu. Allah na iya aiko da ita da hantsi goshin yini, daidai lokacin da mutane suke cikin kai kawo, ‘yan makaranta ke tafiya, ma'aikata ke tafiya, manoma, makiyaya, ‘yan kasuwa, kowa ke kan fita ya tafi wajen aikinsa ko wurin sana'arsa. Allah na iya aiko da azaba ta ɗauke mutane. Yana da ikon yin wancan na farkon, yana da ikon yin wannan na biyun. In kaga bai yi ba, ganin damarsa ne, dan yana da mashi'a cikakkiya cikin duk abin da yake so yi. Dan shi fa'alun lima yurid, mai aikata duk abin da yake so yi ne subhanahu wataala. To tunda ko kun san yana da ikon wannan, dan me kuke sakankancewa kuke zunubi cikin duhun dare? Ba ku jin tsoron azabar ta riske ku a wannan lokacin? Dan me kuke sakankancewa kuke cuɗanyuwa da zunubi a lokacin goshin yini ko lokacin la'asariya ko da rana? Ba kwa jin tsoron a wannan lokacin Ubangiji ya karɓi rayuwarku kuna cikin wannan halin? Abin nufi, ba ka da wani tabbas fa na cewa akwai wani lokaci da Allah ya ba da garanti a cikinsa baya karɓar rai. A koyaushe yana iya karɓar rai, dare ko rana, a koyaushe kana iya mutuwa. Ita mutuwa ba a mata shamaki, ita azabar Allah ba a iya ture ta idan ta taho. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafe ko a zaune, ba ta ko kunyar suwa ne ita mutuwa ba. Da tana da makangare ne, ai da lamarudu bai mace ba. Dubi dai Fir'auna, wai shine dagawa ba kamar shi, har cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga abin da yayi nufi ba. Ma'ana ba ka da wani tabbas a duk inda kake, ba ka da security da zai hana ka mutuwa, ba ka da tsaro da zai hana mala'ikan mutuwa ya shiga inda kake ɗauki ranka. To tunda ko haka ne, ko yaushe Sai ya zanto da abin da zaka kudurce a cikin zuciya a matsayin aqida, da abin da zaka furta a baka a matsayin magana, da abin da zaka aikata da gabbai a matsayin aiki, ka yi taka tsantsan cikin su. Shin abin da zai kusanta ka zuwa ga gidan rahamar Ubangiji ko abu ne da zai jawo maka fushi da azabar Allah ta'ala? Zaka zanto mai hankali da basira wajen fifita abin da zai jawo maka yardar Ubangiji ta'ala, ya kusanta da kai zuwa ga gidan rahamar Allah. Zaka zanto baka yi tunani daidai ba, baka lissafo ba lissafi mai kyau, in ya zanto kullum kana aikata abin da zai nesanta ka da gidan rahama. Afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Sai Allah ce afa aminu makar Allah, shin mutane sun amince wa dabarar Ubangiji ne? Lafazin almakaru yana nufin alhila, kamar yadda yana nufin alkhadi'a, ko a ce dabara, wani lokaci a fassara shi da yaudara. To sai dai ba a cewa makaru da ma'anan yaudara ya zanto an jingina ma Allah shi, dan Allah madaukakin sarki baya yaudara. Amma dabara, wannan kan dabara ai siffa ce ta abin yabo, musamman idan ka yi dabara don tabbatar da gaskiya, idan ka yi dabara don rushe ƙarya, wannan siffa ce abin yabo. Da haka Allah ke siffantuwa da wannan janibin. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Afa aminu makar Allah, sun amincewa makarin Ubangiji ne? Sun amincewa dabarar Ubangiji ne? Fala ya'manu makar Allah, ba mai amincewa makarin Ubangiji ko dabarar Ubangiji illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke hasararru. Waɗansu malamai suka fassara makarullahi a nan gurin da cewa shine azabullah. Shin sun amincewa azabar Allah ne? Shin sun baiwa kansu tabbas azabar Allah ba za ta taɓa kama su ba? Ba wanda zai iya baiwa kansa garanti ya ce ya hau tudun mun tsira, azabar Allah ba za ta kama shi ba. Ba wanda zai wannan illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke hasararru. Bawa na gari kullum ana son ya jefa kansa a tsakanin tsakiya, bainal khawf war raja. Ya khafu azab Allah ta'ala idza tazakkara dhunubahu, wa yarju jannatahu wa rahmatahu idza tazakkara wasi'a rahmatillahi subhanahu wa ta'ala wa karima ihsanihi li ibadi. Idan bawa ya tuna girman zunubinsa sai ya ji tsoron, ya ji tsoro, ya firgita, ya razana, ya rinka jin kamar an yi gidan wutan da shi kadai. Idan bawa ya tuna faɗin rahamar Ubangiji sai ya rinka sa rai, ya rinka jin lalle rahamar na iya samu na. To wannan tunani guda biyu ake so dan adam ya rinka tafiya da shi cikin kowane kaiwa da komowarsa, cikin kowane aiki da ya shafi duniyarsa ko ya shafi addininsa. Kar ya rinjayar da ɗaya janibin akan ɗaya janibin. Kada ɓangaren tsoro ya yi rinjaye a kanka, dan sai ka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Kuma Allah baya son a ɗebe tsammani daga rahamarsa. Dan haka ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. La ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji, Allah na gafarta zunubai gaba ɗayan su. Kar ku ɗebe tsammani daga rahama, ba mai ɗebe tsammani daga rahama sai mutanen da suke kafirai bijirarru. Da haka ba a san duk inda ka tsorata ka ɗebe tsammani. Idan kuma ka rinjayar da janibin sa rai, to kuma nan gurin ana jin tsoron kar ka shiga cikin al'amnu min makarin lahi. Kila sai ka amunta ka ce mun hau tudun mun tsira, ma'ana ka zanto kawai jira kake abu su ƙaho ka shiga aljanna. Kai kana ganin ka riga ka gama kawai aljanna kai tsaye. To idan ka hau wannan layin kuma to ka fada ƙarƙashin wannan aya, afa aminu makar Allah fala ya'manu makar Allah illa alqaumul khasirun. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je duba wani mara lafiya, sai ya ce kaifa tajidu nafsak, a wani hali kake jin kanka? Sai ya ce wallahi nukan ji kaina cikin firgici da razani da tsoro in na tuna zunubaina, amma kuma sai in ji na sa rai a wani lokacin in na tuna faɗin rahamar Ubangiji. Sai manzo Allah ce haka ya kamata ka zama. Ba yanda za a yi Allah ya karɓi bawa, ya karɓi ran bawa mummuni yana cikin wannan hali da kake ciki makamancin wannan, face Allah ya amintar da shi daga abin da yake jin tsoro, kuma ya ba shi abin da yake sa ran samu. Jin tsoron sai sa amintar da kai da abin da kake jin tsoro, sa ran sai sa a baka abin da kake sa ran samu. Kaga a nan kenan dole sai ka hada guda biyu, an gane ko? Dan haka Ake son mutum ya haɗa guda biyu, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu akan ɗaya. Waɗansu malamai suka ce sai fa in mutum yana dab da mutuwa to an fi son ya rinjaye da janibin raja ala janibin khawf. To amma waye zai iya sanin yanzu ina dab da mutuwa? Ai mutuwa ba ta tabbas. Ta iya mutum ya mutu baya tsammanin mutuwa, ta iya mutum ya tashi bayan an fara lissafin gadonsa. Ba haka ba ne ba? Rayuwa kan ai a hannun Allah madaukakin sarki take. Sai Allah ya ce
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين. وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Awalam yahdi lillazina yarisuna al-arda, shin bai bayyana ba lillazina yarisuna al-arda ga wanda suke cin gadon ƙasa min ba'di ahliha, bayan shuɗewar ahalinta da suke kanta a da, allau na sha'u, cewa inda mun ga dama asabnahum bi dhunubihim, su din ma da mun kama su da laifin su, wa natba'u ala qulubihim, kuma da mun sanya marafa akan zukatansu, fahum la yasma'un, ta yadda ba za su iya ji ba, ji mai amfani sai dai ji mara amfani. Abin nufi ya riga ya bayyana akan dukkan wanda yake raye a ban kasa yanzu ta fuskar tarihin da yake tattare da kowa, cewa inda Allah ya ga dama mu ma yanzu zai iya shafe mu, saboda me? Ya shafe waɗansu kafin mu. Inda ya ga dama zai iya halakar da mu, hujja anan ya halakar da waɗansu kafin mu, ya dammar waɗansu kafin mu. Shi ne abin da aya take nufi. Awalam yahdi, yahdi anan da ma'ana awalam yatabayyan, shin bai bayyana ba, bai fito fili ba tangararan, ko ta hanyar karatu ko ta hanyar ganin ido, lillazina yarisuna al-arda, ga wanda suke cin gadon ƙasa. Yanzu nan gurin duk cin gado muke na ƙasar da muke kai, dan da waɗansu ne a kai ba mu ba, suka yi dabdalar su suka gama suka tafi, yanzu muke kai, mu yi rigima, mu yi hayaniya, mu tafi, sannan waɗansu su su mai gurbi. Bai bayyana ba lillazina yarisuna al-arda min ba'di ahliha, bayan shuɗewar waɗanda suke kanta a da, cewa Allah na sha'u, da mun ga dama asabnahum bi dhunubihim, da mun kama su su din na yanzu da zunubin su irin yadda muka kama na da da zunubin su. Ma'ana waɗanda suke laifin yanzu tsammanin su Allah bai san suna laifi ba, da mai sata, da mai fashi, da mai yankan aljihu, da mai kowane irin mummunan hali, Ubangiji ta'ala na kallon su, da mai zina, da mai neman namiji, da matar da ke neman mace, da mai kowane irin aikin ta'addanci fa Allah na kallon kowa. Ba wai mantawa yayi da mutane ba, kawai jinkirta musu yayi, kawai ya ƙyale su dan ba inda za su je su gudu. Ina dan adam za shi ya gudu a cikin ƙasa ko ya hau sama ko ya tafi ina, ba yadda zai yi rayuwarsa gaba ɗaya. In dai mutum yana son ya ji daɗin rayuwar, shine a baka rai tsaka-tsakiya, wanda manzon Allah ya ce tsaka-tsakiyar al'umma ta rayuwarsu ta tsaka-tsakiya shekaru 60 zuwa 70. Kaɗan ne wanda suke ƙetare wannan, kaɗan ne masu ƙetare 60 da 70. Manzon Allah rayuwarsa shekaru 63 sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato sai Allah ya zabar masa wannan tsaka-tsakiya ɗin, ba a yi masa ƙwauro ba ta fuskar shekaru, sannan ko ba su yi yawan da mutum zai zo ya wahala ba, ya jiga ta nan. Shi da kansa yana cewa yana neman tsari daga a mayar da shi arzalil umuri. Arzalil umuri, kaskantacciyar rayuwa ta yadda zane kan kwance jikin mace bata sani ba, ko wandan kai faɗi baka sani ba, saboda tsufa yayi tsufa, hancinka da majina kamar yaro ɗan gangani, furfura a ko ina tun daga ka har hamata furfura take dan tsufa. Maza Allah sai ne tsari kar ai kai su wannan matsayin sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shekaru na tsaka-tsakiya idan.
Idan an ce kai ɗan shekara 60 ne ko ɗan shekara 70, wane shekaru ne wanda ka more a cikin su a cikin shekara 60? Duka 60 ɗin ka more? Ba duka 60 ɗin ka more ba. Shekaru 16 farko kana yaro ne baka balaga ba. Lokacin da ka kai ɗan shekara 16 ka balaga, to kuma daga nan gurin har ka zama ɗan shekara 25 kana cikin gafin balaga, mahaukaci mahaukaci, mai hankali mai hankali. Gani kake kafi kowa wayo a duniya, kuma kowa yana ganin kai ne baka da wayo. Kafi kowa sanin ya kamata, kuma kowa yana ganin kai ne baka san ya kamata ba. Idan kai abu wurin dattijai sai su ƙyale ka, sai ka wuce su kalli juna su ce kuruciya. Kai kuma kana ganin kai wayayye ne, ka kai kana tafiya kana bubbuɗe ƙirji irin ba dama ɗin da wani haka da sauransu. Mutum kamar mahaukaci na tafiya yana kallon inuwarsa. Kaga lokacin ma baka san ma me kake ba, morewa ma baka san yadda ake morewa ba. Daga lokacin da zaka fara sanin yaushe ake morewa ka kai ɗan shekara 30, 30, 30 da wani abu, to ka san yadda ake morewa yanzu. Morewa wajen koci, ko wajen sha, ko wajen tufafi, ko wajen kyamaci, lokacin ka san yadda ake morewa. Lokacin zaka ci gaba da cin wannan moriya har zuwa shekaru 40, 45, da ka kai 50 kuma to sai ka fara raguwa. Ko kana son ka more kuma ka san yadda ake morewar, kuma ga kuɗin morewar, kuma ba hali ka more. Sai dai ka rinka raka sauran mutanen duniya, kana ji kana gani. Da ka kalli madubi sai ka ga fuskar ka duk ta canja, sai ka ɗauko hoton ka na da kana ɗan shekara 30, sai ka kalle ka madubi yanzu sai ka ɓata rai. Ba yadda za ka yi. Duk da karo ke tafiya da madubi, haka kake tafiya kai kuma da madubi da abin ne kebin fauda kullum aljihunka. Duk inda dan wani abu ya fito ka sa fauda ka goge shi. Ma'ana so kake dai kai wai kana yaro. A to wannan kuma sai ya sa fuskarka nan fari, nan baki, nan ya lomake, nan ya tashi. Babu yadda ka iya fa. A yi operation, a yi duk me za a yi, ka je kowane surgery doctor ka samu, ba yadda za a iya mayar da kai ɗan shekara 30 ɗin nan da muka faɗa ɗazu, 35 ɗin nan da muka faɗa ɗazu, ka riga ka wuce kenan. To me morewa ce? To amma tare da haka kana ƙara matsa kusa da kabari, kana ƙara zalunci, kana ƙara matsa kusa da kabari, kana ƙara yin aikin barna. Ka kasa ganewa, kana ƙara lodar kayan zunubi. Za ka tafi lahira da su. Ka cuci wannan, ka yi faɗa da wancan, ka yi rigima da wancan. Lokaci ne na ka yi sulhu da mutane, ka yi sulhu da Ubangiji. Amma lokacin kake ƙara ɓatawa tsakaninka da mahaliccinka, kake ƙara ɓatawa tsakaninka da kowa a duniya. Ma'ana kana ƙara rage adadin wanda inda za ka mutu ce ka Allah ji kanwa ne, kana ƙara rage yawan su saboda zaluncinka, saboda rashin kirkinka, ko saboda zaluncinki, ko saboda rashin kirkinki. Haka mutum zai tafi akan haka. Ƙarshen zalunci kenan. To dan adam mai dabara shine wanda ke kallon rayuwa a wannan mahangar. Sai ga gaba ɗaya in na yi shekara 60 a duniya, shekarun morewa shekaru 10 ne zuwa 15. Su ne na morewa. Kafin in kai wannan ban san yadda ake morewa ba. In na wuce wannan ba zan iya morewa ba ko ina so. Saboda a lokacin ko ina so in kashe kuɗi, yara na sun fara jin haushi, suna ganin yanzu fa account ɗin nasu ne, dan me nake kashewa da yawa. Haka za su fara tara min gajiya da sauran tsufana, ko tsufan ya fara a matakin farko, su za su ƙara tsufa. In furfura ɗaya za ta fito suka yi ma wani bakin cikin, sai ƙwaya uku ta fito lokaci guda. Kaga sun riga sun gama da kai, su kasara ka. Ma'ana babu yadda ka iya a wannan lokacin. Kuma kamar yadda na faɗa a wancan lokaci, ga ɗa ɗan shekara 35, mahaifiyarsa na son dole ka yi masa aure. Ga ɗa ɗan shekara 1.5, mahaifiyarsa na son dole ka sai masa famfas. Dole rigima za a yi. Lokacin da uwar wacce ke magana a yi masa aure, ka gama baka fito ba, za ta ce wannan, ta ce famfas ya kare, kuma kowace tana gani tana da haƙƙi, kuma wannan ba ta ganin cewa haƙƙin wancan ya fi nata, daidai suke da juna. A yi ta rigima a gidanka yadda ka san Amerika da Rasha. To ai kaga ya kamata mu bi Allah ne kawai. Wallahi idan kana so ka more, ka bi Allah da dukiyarka, ka bi Allah da mukaminka, ka bi Allah da sarautarka, ka bi Allah da mulkinka. To shikenan sai ka more. Ka ciyar da talakawa, ka ji tausayin bayan Allah, sai ka more. Ka yada addinin musulunci, ka yi sulhu tsakaninka da mahaliccinka, ma'ana ka tuba daga zunuban da ka san kayi da ka fi kowa sanin me kai, na fi kowa sanin me na yi. Kowane ɗan adam ya san gajiyawa sai idan ya killata shi kaɗai cikin duhun dare tsakaninsa da mahaliccinsa. Ba sai ya fito ya yi fallasa ba, da na yi kaza, da na yi kaza. Wanda zaka faɗa ba su za su yafe ba, shi wanda kai dan shi ya sani. Da haka cikin duhun dare ka nemi ya yafe maka, ka gaskata niyya tsakaninka da shi, magana ta riga ta kare.
Wa natba'u ala qulubihim fa hum la yasma'un. Allah ce tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Tilka wannan ishara ce zuwa ga waɗancan birane. Tilkal qura, waɗancan birane da suka shuɗe baya a tarihi, ana nufin mutanen annabi Nuhu da kuma mutanen annabi Hudu da mutanen Annabi Salihu da mutanen annabi Lutu da mutanen birnin Madiyan, waɗanda suka wuce baya dai wanda muka ambata. Su ake nufi da tilkal qura, waɗancan alƙaryu. Na qussu alayka min anba'iha, wato muna baka wani kissa na labarin su. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, haqiqa manzannin su sun zo musu da hujjoji da mu'jiza bayan mu'jiza. Fama kanu liyu'minu bima kazzabu min qabl, amma ba su kasance masu yin imani ba saboda yawan karyata manzannin da suka yi tun a da. Kazalika yatbu Allahu ala qulubil kafirin, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke ɗora murfin akan zukatan kafirai, ya zanto ba su da fahimta. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahadin wa in wajadna aktsarahum lafasiqin. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahad, da yawan su ba mu same su da riƙe alƙawali ba. Abin nufi ba su riƙe alƙawali da suka yi tsakaninsu da Ubangiji ba. Dukkan mu gaba ɗaya Allah ya yi alƙawali da mu, muna gwargwadon ƙwayar zarra, kowa yana kamar ƙwayar zarra a gadon bayan annabi Adam. Wa yanzu akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum ko zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ubangiji ce alastu bi rabbikum, dukkan mu duniya muka ce bala, mun amince ya Ubangiji kai ne ubangijin mu da za mu karɓi doka daga wajen su, shi kaɗai kai kaɗai za mu yi wa bauta. To wannan alƙawalin da muka ci tsakaninmu da Ubangiji, to sai daga baya bayan mun girma sai muka karya. Shine Allah yake nufi wa ma wajadna li aksarihim min ahadin, da yawan su ba mu same su da riƙe alƙawari ba. Wa in wajadna aksarahum la fasiqin, mun samu da yawan su wato fasikai ne. Abinda ake nufin fasikai, waɗanda suka fice daga da'a ta Ubangiji ta'ala, waɗanda suka zare kansu daga cikin da'ira ta fitra da Allah ya halicce su, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah, sai suka fice daga cikin ta. Shine wa in wajadna aktsarahum la fasiqin. Thumma ba'athna.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Jamil.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Ubangiji ce summa ba'athna min ba'dihim Musa, bayan shuɗewar waɗancan sai muka aiko da Annabi Musa bi ayatina da ayoyinmu ila fir'auna wa malaihi, zuwa ga fir'auna da ƴan tawagarsa. Fa zalamu biha, sai suka zalunci kansu saboda waɗannan ayoyi. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, duba ka ga yaya ƙarshen mabarnata ya kasance. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina. Idan kun lura da wannan zubi da ke nan na kalmomin, yayi kama da na cikin suratul Hud. An kawo labarin annabi Nuhu alaihi salam, annabi Hudu, annabi Salih, annabi Lut, annabi Shu'aib. A ƙarshe sai aka ce tilkal qur'ana qussu alayka min anba'iha wa laqad ja'at rusuluhum bil bayyinati, zuwa ƙarshe sai kuma aka ce summa ba'athna min ba'dihim Musa bi ayatina. A can cikin suratul Hud ma aka kawo labarin annabi Nuhu a fari zuwa ƙarshe, bayan an kare shi aka ce wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun ya qaumi la as'alukum alayhi ajra, zuwa ƙarshe. Wa ila samud akahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wa sta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib, zuwa ƙarshe. Bayan an gama aka kawo kisar annabi Lut, Bayan an gama wa ila Madyana akahum Shu'aiba, bayan an gama an halakar da mutanen, wa akazat allazina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li Madyana kama ba'ida Samud. Sai aka ce me? Wa laqad arsalna Musa bi ayatina. Nan ma summa ba'athna min ba'dihim Musa. A'a, cikin suratul mu'minun kad aflaha al-mu'minun ma haka kissa ta faru. Aka kawo annabi Nuhu a karan fari da sunansa, wa laqad arsalna Nuhan ila qaumi. Bayan an gama sai aka kawo annabi Hudu, amma sai aka ɓoye sunan, ba a baci sunan annabi Hudu ba karara. Bayan an gama da nan gurin ba a kawo Annabi Salihu ba, sai aka jimlace zancen. Thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu. To wannan tatra din da aka ce mun turo da manzanni wani na bin wani, ma'ana an riga an san an kissanta maka shi cikin suratul Araf, ba sai an maimaita ba ana. An maimaita maka shi cikin suratu Hud, ba sai an maimaita maka ba nan. An maimaita maka shi cikin suratul Shu'ara, ba sai an maimaita maka ba nan. Thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu fa atba'na ba'dahum ba'dha waja'alnahum ahadith. Sai ta me? Fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Thumma arsalna Musa wa akahu Harun. Musa, Musa da akan waɗannan wurare guda biyu. To me za ku kalato ƙarƙashin wannan? Me wannan ke nufi? Abinda wannan ke nufi shine abinda yammacin gobe za mu tashi akai idan Allah ya kai. Daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.